Masoya ta Almasihu maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a gaban Mahaliccinmu. Ga dukkan kaunatattun bakinmu, muna marabtanku zuwa iyali ta New Dawn Baptist Church sashen Hausa. Masujadan ba da shaidu tana da shirye-shirye masu ƙayyatarwa kamar haka: Wa'azin kalmar Allah, koyar da maganan Allah sansa, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, 'yantaswa da kubutarwa. Yanzu ga cikakkun labarunmu. Ranar Lahadin da ta wuce, mun kammala makon mawakan Sabon Rai da jaddadawa mai kan magana "Yi sujada cikin ruhu da gaskiya", wanda Pastor Paul ya ƙarfafa mu da cewa Ubangiji yana neman wanda za su yi masa sujada cikin ruhu da gaskiya. Idan Allah ya yarda, yau da yamma da ƙarfe 5 daidai akwai zumuncin anguwa. Za mu fito domin ci gaba da koyo game da ɗan ƙasa da kuma sanin 'yancinmu. Sai mu fito domin koyaswa mu kuma gayyaci waɗansu. New Dawn Baptist Church za ta yi bikin cika shekara 20 da kafawa, ana kuma shirin gagarumin biki domin ranar. Ana kira ga dukkan kungiyoyi da su ci gaba da shirye-shirye domin wannan rana. Drama Ministry suna gayyatar duk wanda suna so su kasance cikin wasan kwaikwayo da za a yi a wannan wata Oktoba. Sai mu tuntubi Mr. Ishaku Yohana don cikakken bayani. Kada mu manta, kowace ranar Lahadi muna fara binciken Littafi Mai Tsarki da ƙarfe 10 da kuma Ikkilisiya cikin sujada ƙarfe 11 na safe. Sai kuma ga sauran shirye-shiryenmu na yau da kullum. Muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya wajen bayyana hidimarsa. Kofa na nan a buɗe domin duk wanda yake so ya haɗa hannu cikin waɗannan kungiyoyi. Da haka ne mun zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Don sake kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook da TikTok. Don yin haka, sai ku neme mu a NDBC VI Hausa, sai ku danna subscribe, like, share da comment. 2024 shekararmu ce ta bunƙasawa. Bari dukanmu mu yi annabci wa kanmu cewa, ni 'ya'yan mustard ne, za a dasa ni, zai yi girma zuwa itace mai girma, zan bunƙasa, zan cimma burina, ina bunƙasawa. Bari mu gama sujada lafiya.